Kamar ka san kai nake nema. Ba inda ban shiga ba da zumman neman ka. Daga nan majalisar Alhaji Buba na nufa.
To Malam Musa, mu gaisa mana.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Daga ina kike? Na ce daga ina kike?
To kaga, san barka ni tubarkalla. Da abin da Hannatu ta haihu, da abin da nake so ni kuma kaga shi take mun.
Labari ya same mu akwai wasu mata da suke zaune a cikin gidan ba tare da aure ba.
Sa'adatu, in gaya miki gaskiya, wannan maganar na kyauta ki manta da ita, ki jingine ta a gefe dan ba zai yiwu ba. Dakata Gimbiya. Magana kawai kike yi. Babu abin da zai hana ni yin wannan aiki. Na riga da na yanke shawara.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Saratu, lafiya? To ni zan tafi wurin aiki, sai na dawo. Sai kin dawo. Wai me yasa na ga kin canja farar ɗaya haka? Ko da maganar da muka yi da ke ne? Gyara kayanka, abu zai taɓa zama sauƙi maraba ba. Eh, na gaji da wannan sa'idin da kike min da takurawar. Don haka ki ƙyale ni in sakatan in wala in yi rayuwata kamar yadda kowa yake rayuwa. Ehe.
Amma alaikum salam. A'a. Dan malam, yau kai naka da wuri kuma? Ya jikin?
Da sauƙi.
Gaskiya ne, ka daina ganin gajimaren ko? To ya yau ba makaranta ne?
A yau rubutu zan yi ne, ba zan zauna karatu ba sai da yamma, shine na ce wa malam zan zo na.
Ok, to ina zuwa. Wannan ka kawai manjo, ɗayan kuma ka kawai gito. Ka saka a cikin robarka. Kai sauri ka je ka dawo, ka ji ko?
To.
Ni maza ka je ka dawo, ina jiran ka.
Allah ya Abinci na akwai maji. Almajiri, abin da kana tunani ba, bai zai camu ba, kana kala abinci na ka kalli can wani guri. Me ce lama akwai yaji. Ina ne na ajiye ruwa na. Dole ce na camu ruwa.
To na dawo na zauna, sai ki fahimtar da ni tunda kin ce ni ce bana fahimtar ki. A gaskiya na gaji da wannan rayuwar da muke ciki. Ni ma ya kamata in tashi in tagaza wani abu. Yanzu ba ki saurari abin da nake so in faɗa miki ba? To faɗi, ina jin ki. Abin da nake so ki gane, dole ne sai mun taka tsantsan da rayuwarmu. Akwai ƙalubale mai tarin yawa a gabanmu. Idan mu bi abin a hankali ba, ta ya za mu ci wa nasararmu? To ai gani ne mai kyau za ta zo mana da shi wanda zai cutar da mu. A wannan rayuwa ba kowa ka amincewa cikin gaggawa haka ba. Ya kamata mu zauna mu yi shawara tukunna mu ga ta inda za mu bullo wa abin. Ko da na ji. To shikenan, sai kin dawo din. Kafin in dawo din akwai magana da nake so in faɗa miki. Sallaman da aka yi, Alhaji Buba ne ya zo. Wai cewa iya so ya aure ni.
Ya aure ki?
To ke kuma me kika ce masa? Nuna masa ne ni ba aure ba ne a gabana. Amma kuma hakan da na faɗa sai ya ɓata masa rai. Inda ya yi furucin cewa idan ban amince ba komai zai iya faruwa.
Mun shiga uku. Bari in je wajensa, idan kin dama ƙarasa magana.
To Allah ya sa.
The boss boss. The boss boss.
Zambarutu. Ya lafiya na ganka safe?
Wallahi oga goga ne ya aiko ni.
In ka kai mai. Ka ce kai ya ƙara aiko ka cikin wannan lokaci, ka ji ko?
Ok, zan gaya masa.
Waya bamus, ware.
Bai ja ka je ba ne? Allah ce ka je. Allah ce na kai ka wajen baba naka. Ya biya ni abinci na. Ce na kai ka gurin baba naka mai jeri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ni haƙuri. Allah bai ji hakura ba. Abinci wanda na ci, ni ma ban koshi ba. Kuma ka doka ka ci, ka ce ya haƙuri.
Ah, kai.
Cenu.
Kai, ya lafiya? Haba. Me ma?
Je ka shi guri baba na shi mai jiri ya biya ni abinci na da ya ci mu.
A'a. Kai ya kai ka ci mai abinci?
Zaman siɗi na zauna, to na ɗauka ya gama, shi ne na ɗauka na juya a roba ta na fara ci, daga baya kuma ya zo ya ce sai na biya shi.
A'a. To, eh, ina jin.
Malam mai jemu, bari ka ji zancen nan ɗaya gaban ɗaya. Ina ci cin abinci na, abinci ya yaji ci ne na kware. To na tashi na je na nemi ruwa da je in sha, shi ne kawai ya doka ya ci, ya kwashe abinci, shi ne ji hakura.
Eh. Ya haba kai dan gwari, baka ganin yaro ne wannan ƙarami? Almajiri ne fa. Da Allah kai haƙuri, da Allah.
A je ca bai ji hakura ba, ce bi da wata ya yi nisa kafin sami ₦100 da na ci abinci, in sai abinci na akwai aiki.
Nawa ne kuɗin abincin naka?
₦100 ne, kuma a gurin jero-jero shi ne na je na siyo.
Au. Ko ma a wajen wa ka siyo, ga kuɗin ka ungwanan. Kai kuma kar in ƙara ganin ka ga abincin mutane ka ɗauka. Ko baka ji ba, in guga shi. Dan iyayenka.
Na gode.
To yawwa.
Kafe da mesa da ya kare doka min abinci ko, ce na sha shinkafa fera ya ci ya mutu.
Eh. Eh. Kai ba kyau ka kai kar ka kuskura.
Salamu alaikum. Ah, ashe ruwa kike ɗiba?
Wa alaikum salam. An ciki take ce a gidan namu?
Wallahi kuwa.
Sanninki da zuwa.
Yawwa.
Mu je daga ciki ko?
Wallahi. Ah, yaron bacci yake ne?
Bacci yake yi.
Kai, gaskiya yaron nan kun shaku sosai. Anya mako yana da babarsa?
Sosai ma kuwa.
Damun na zo ne domin in sake tuntuɓar ki in ji ko kin yanke shawara.
Eh to, a gaskiya ba zan yadda in yi wannan aikin ba, ban sanya aikin yake ba. Kuma sai na san hannu za a biya ni akai.
Wannan ai mai sauƙi ne. Yanzu bara in baki lokaci ki kintsa gidan sai mu je gurin matar da za ta yi miki bayanin komai da komai.
To shikenan, ba matsala, amma in mun je ba daɗewa za mu yi ba.
Ai da mun je za ta yi miki bayani. Tana yi miki bayani in yin yin in barin barin.
To shikenan, ba matsala. Bari in kammala sharan nan dan watsa ruwa sai mu tafi.
A'a, ki shirya a tsanake. Akwai gidan da zan je nan. Idan na gama zan kewayo sai mu tafi.
To shikenan, sai kin dawo din.
To shikenan, sai na dawo din ko? Yawwa, sai kin kintsa din ko?
To shikenan.
Magana nake so za mu yi da ke.
Ina jin ka.
Alfarma nake nema wajen ki. Ina so idan na dawo daga aiki na so mu yi magana da ke. Dan yanzu zan wuce studio ne ana jira na. Sannan kuma zan wuce makarantar da nake koyarwa.
Amma ba a nan ba dai ko oga?
Nan zo gida in same ki. Kai yaron nan! Kai! Zo nan da Allah.
Kai goga fa yawa fa kake wallahi. Wai mai amfanin wayanka ne? Na je shagon ka na tarar shiru. Na kira wayanka na jugum.
Da Allah saurara da Allah. Gayi bashi ne ko kuma tara?
Ko ɗaya wallahi. Kurin so nake ka tuttujar da ni, ka balangwajar da ni in ji kaina a kokolwar kuriya wallahi. Amma kafin nan bara na kashe maki nan
A haba da Allah. Ni ma fa ko isa ta bata ba da Allah saurara man ja layi.
Haba yawa fa kake yi.
Allah wuri Allah.
Wallahi goga yawa kake yi. Ai so nake in yi sharan fage kafin normal aikin. Haba ka hankare ma.
Shige.
Ayya.
In dai san banza ne.
Wanda ya yi Allah sai wanke ma.
Ai ina mai tabbatar miki in dai kika karɓi aikin nan matsalolin nan naku sun zama tarihi.
Allah ya sa.
Ai Allah ma ya sa wuyar aiki ba a fara ba. Kwana-kwanan nan kaɗan za ki ji an fara ce miki Hajiya Sa'a.
Oh, ka ji anti Kyauta da zolaya.
Kin ɗan abun da wasa ko? To bari ki ji in gaya miki sai ranar da ta zo muka fara ce miki Hajiya Sa'a ranar nan kiya gaskata ni aiki.
Oh, anti Kyauta da zolaya. A ranar nan ko baki na har kunne.
Ina fata dai kin gaya wa yayar taki ta kuma yadda zaki.
Anti Kyauta kenan.
To in ma bata yadda ba me? Ni yanzu fa sai dai a bani shawara. In na ga dama in ɗauka, in na ga dama in bar shi, ba a dole a ciki.
Wannan kuma haka ne. Ai kina ma ƙoƙari a wannan zamanin, in banda kina da ladabi da biyayya ta sau da ƙafa, wa zai iya ya taki?
Yar mamma.
Salamu alaikum. Oga Goga.
Ya aka yi yaron?
Na je shago ne na tarar baka nan.
Eh, ina nan ai.
Gashi. In ji Oga Geto ya ce ka daina tura ni wajensa da sassafe.
Allah rabu da shi Allah. Yanzu ne sassafiya ɗan renin hankali. Aikin ka yana kyau, Harisi.
Ha, dan malam, karɓa ka ɗan yi zazu ɗaya mana.
A bana so.
Gayi da Allah ka lafa da Allah. Yaron na gaya ma ƙaramin ƙwaƙwalwa ce da shi, ka gane ku?
An Barau.
Malam, unguwan nan, ka je ka samu abinci mai kyau ka karya, ka gane ku? Wannan kuma ka kai malamin ku, kuɗin larabarka ne. An jima kuma ka ƙaraso shago da yamma, ka zo ƙarasa aikin ka sai in haɗa gaba ɗayan sallame ka.
Ta na gode Oga.
Eh, ka gode wa Allah.
Na gode.
Kwankwan! Kwankwan! Ah, madam, ashe kina ciki. Ya gida? Ga wanda nace miki zan kawo, gata na kawo ta.
Haba Kyauta. What am I saying? Me nake gani haka? Ya za ki kawo mun mai jego bayan kin san young ladies muke so?
Kwantar da hankalinki uwar ɗaki na. Ba ɗanta ba ne ba, ɗan yayarta ne.
Okay, yanzu na gane ai. I'm sorry, ku samu waje ku zauna.
Kai Lamido, me kake kuka kuma waye da ke ka? To me yasa kake kuka?
Yau ma ban samu kuɗin Laraba ba, kuma tsoro nake ji kan malam ya sake sani a mari.
Kai kullum baka samun kuɗin Laraba kenan? Ka gani yanzu na samu ubangida da nake masa aiki yake biya na. Duk Laraba ma sai ya bani ₦200 in kai wa malam kuɗin Laraba. Bari ma ka ga. Kaga? Wannan kai wa malam kuɗin Laraba, wannan kuma in ci abinci da ita.
Haba Kyauta, ke ma da gangan kike wallahi. Dama kin san da irin wayannan 'yan matan, amma kika tsaya ɓata lokaci. Kada ki damu, wannan aikin da za a samo miki aiki ne mai kyau. Kina son zuwa ƙasar waje?
Eh, ƙwarai mana ina son zuwa.
Good. Zan tura ki ƙasar waje, inda za ki dinga aiki ana biyan ki da dollars.
Dala, madam?
Yeah.
Na gode, anti.
A ba komai, ai biki ga komai ba ma.
Madam, wani irin aiki zan yi haka? Tunda ba kwali ba ne da ni. Na rasa duk takardun shaidan karatuna a garinmu na Mazu.
Wannan ba matsala ba ne, tunda ba na buƙatar qualification naki. Smartness naki kawai nake so.
Gaskiya wallahi ba zan koma makaranta ba don tsoro nake ji kan malam ya sake sani a mari.
Tab, yaro kenan. Ai kuma ya ka sake jawo wa kanka wani laifin ne.
Ko me kake wa ogan ka wai yake baka wannan kuɗin?
Aike na yake yi kawai nake kai wa wasu kaya yake sallama ta.
Ko ni ma za ka kai ni?
To ai kenan. Amma kaga ka bari an jima da yamma kafin mu zauna karatun yamma sai in kai ka.
Zan baka ₦20 ɗin ma sai ka kai wa malam kuɗin Laraba. Ka ji Laminu?
Ke kuma Wango, ki je ki shirya sosai. Ki si duk abin da kike buƙata na tafiya.
Na gode, madam. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Amin, amin.
Na gode, madam.
Ba komai, amin. Sai ki ɗan yi waje. Zan yi magana da Kyauta. Kyauta, Kyauta. Kina ji? Irin wayannan za ki dinga kawo mana nan gaba.
To madam, to.
Gashi kuma zan baki ladan aikin akan duk mace da kika kawo nan gaba.
Hada ƙari. To na gode. Na gode. Allah saka da alheri.
Amin.
Ɗan gwariya dai?
Malabu, je ca ban so muka hadu da kai ba.
To, me ya zafi haka?
Malabu, akwai abin da ya zafi, kuma je ca na fara jin kunyanka.
A to faɗa min mana mutum yana faɗa min in ji.
Yanzu da ka gani ba, na cira tsef zan tafi na kai karinka a can guri mai gari.
Ƙarata kuma? Babban magana. Wannan magana tamu sai an zauna mu je ciki ma ƙarasa muka samu. Ɗan gwari, ai duk yadda nake tunanin ka ma ka wuce na. In ban da rigima irin taka, mutumin da ya haifi ɗansa ba shi ke so ba shi zai zaɓa wa ɗansa sunan da ya ga dama ya sa masa ba. Sai ka bari kai in ka haifi naka sai ka sa masa sunan da kake so.
Je ca ne Malabu, ka ce wannan abu ka yi haƙuri, ka ce ba ne fada ba ne. Malabu, ka yi haƙuri.
To ai kai ne da wata rigima. Ina ma ban same ka ba sai bayan ka kai ni ƙara a wajen mai garin. To ni dai koma me ake ciki, na zaɓa wa ɗana suna kuma na sa masa suna Usman, ina masa laƙabi da Zunnuraini. Ehe, don ya samu albarkacin mai wannan suna.
Juneneri. Malabu, wannan irin suna ne. Wannan suna je ca je fi wahalan fada fa. Amma da ka dore ka ca mun suna na ko, shi ne je fi saukin fada ka Malabu.
Kaga in ba za ka iya kiransa da Zunnuraini ba, ka kira shi Usman. Ba shi kenan ba?
Usmanu ko?
Eh.
To ji kenan.
Wallahi gani.
Malabu.
Ni da ma tuntuni tafiya ta ne. Ka zo ka tsaye da ni kake taimun wannan soki burutsu.
Malabu, na ga babu ko a cikin makaranta, shi ne mai kajo yanzu.
Yanzu kan ban da rigima ka ɗan gwari sai da wani a makaranta sannan zan zo yi aiki na na makaranta?
Eh, je ca ne Malabu. Eh, Malabu, ka kan riƙe maka ce na kama cici ko?
A a a a yi haƙuri, yi zaman ka, kai dai ka zauna kai abin ɗinka. Yi zaman ka.
To ci ce na Malabu. Allah taimaka.
Yi zaman ka.
Ta, Jinore ne. Kai ka ji wani suna kama ce, wannan suna Bahaushe kala kala daban daban.
Ina wuni?
Ya wannan fa?
Dan makarantar mu ne.
Amma ka san bana son jajaye ko?
A cewa in tambaye ka da Allah ko zai samu shi ma ka riga aiken shi yana samun wani abu, saboda baya samu yana cin abinci kuma baya iya biyan kuɗin Laraba.
Allah sarki dan malam. Da yake ma na ga ba smart ba ne. Za a bashi aiki irin nasa. Kai ka je ka ci gaba da abin da kake yi.
To.
Kai kuma za ka dinga juye min shago, ka ji ko?
To oga, na gode.
So idan ka kile sai a ɗora ka a layi.
To oga, na gode, Allah ya biya.
Ga wannan. Ka je ka fara murza garo garo tukun. Ya so gobe sai ka dawo. Ka je.
Ina mai tabbatar miki cewar in dai kika riƙe aikin nan hannu bibbiyu to za ki samu alheri.
Ai na ga alama.
Sai tafiya muke ta yi, gashi hamun kin kusan shiga gida biki ce mun komai ba.
Kamar ya fa?
A'a. Gani ne ko ƴar salala biki bani ba.
Ni fara yanzu ban gane ba.
A'a, a'a, kin gane kuɗin da Madam Gloria ta baki.
Ok, na fahimta. To ai gani ne kowa an ba sa nasa kasan. Ke an baki ladan kai ne, ni kuma an bani abin da zan je in kintsa.
To ai koma menene? Ai ni na kai ki. Yanzu ba za ki balla min wani abu ba?
Ni kan na kasa gane.
Ke da ka taki ji. Na ga idonki a tsaye ki kar. Ga dukkan alamu kin fiya yarki. Kawo wani abu.
O anti kyauta, Allah shi kyauta. Gashi ko za a bar ni in sha iska.
Ide ko menene kawo. Wannan yarinyar wallahi idan ta kile sai ta fi ƙarfi na, sai ta zama cire min ƙayan fika gudu.
Magana kike ne?
Eh, magana nake cewa nake kuruwa cikin fiye kwalamanci.
Mom!
Yes, gani nan zuwa.
Mom, baki je kin ɗauko ni ba. Baki tura driver ya ja ɗauko ni ba sanda fa biyan keke napep na yi fa.
Akwai wayansu client da muke business da su, da su nake magana. I'm sorry.
Ah, mommy. Wato maganan da kike da wanda kuke business da su ya fi ɗauko ni daga makaranta muhimmanci kenan?
Ba haka ba. It's not like that, my dear. You won't understand. No. Ba haka ba.
To kar dai wanda na haɗu da su a waje yanzu da ina shigon su ne business associates nakin din.
Yanzu ina dafa miki special dish ɗinki. Why not go and take a shower? In kin gama sai ki ci abinci sannan za mu yi magana. Hmm? How about that?
Gaskiya yadda ka tsara waƙar nan, idan da a ce za ka ci gaba da shi a haka, kwanan nan za ka ji kawai mun buga album. Gaskiya ne. Wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A oga, barka dai.
Samu guri ka zauna.
To shikenan oga.
Ya aka yi ne?
Wallahi oga, dawa ne ta ɓaci wallahi. Gaba ɗaya gari ta yi zafi ne, shine na zo ko zan ɗan samu aiki a nan oga.
Gaskiya ba ina sagar ma da gwiwa ba ne. To amma bana jin akwai wani aiki da zan iya baka a nan gaskiya.
Oga, ko fa wani irin aiki fa, abin da ya kama da kamamin ɗin ne, recording ɗin ne, mixing ɗin, kai oga uwa uba rapping ɗin ma zan iya yi.
Gaskiya zan iya ce maka a nan mu kanmu yanzu gaskiya ƙoƙari muke, ba wani abu muke samu sosai ba da har za mu iya ɗaukan wasu ma'aikata. To amma dai kai haƙuri kawai ka ware.
To yanzu oga, ba wani abun da zan samu a wajen?
Gaskiya abin da za ka samu. Ka ware kawai.
To shikenan oga, zan ware, ai akwai gaba ko?
Akwai gaba mana.
Shikenan oga, na ware.
Ehe.
Shikenan.
Habib, ka kalla irin halin da matasan mu suke ciki na shaye-shaye.
Barkai dai. Wannan lamarin musamman ma dai a garin Daɗin Kowa wannan. Wato duk inda ka duba sai ga matasa suna koma yan shaye-shaye.
Ya kamata mu ƙirƙiri wata ƙungiya haka wacce za ta taimaka mana mu kanmu, ka gane ai, saboda irin wannan matsalolin.
Gaskiya ne. Ya kamata kan, saboda idan ba a tara abin tun da wuri ba, illar da hakan za ta fara nan gaba abin ba zai yi kyau ba. Shine babbar damuwar.
Wannan gaskiya ne. Kuma musamman fa irin wannan sabgogin na almajirai, ka duba matsalar da muke ciki. Ka san yau abin takaici fa, na zo zan buɗe studiyon nan, kawai sai na ga an yi min kashi a ƙofar studio. Kaga da a ce da irin wannan ƙungiyar mun haɗu mun yi musu makewayi, to kaga da hakan bata faru ba.
Gaskiya ne. Kuma ba wannan ne abin damuwar ba. Irin yadda iyaye suke turo 'ya'yan. Kaga iyaye sun turo yaran su bara, ba sa bin diddigi su ga me suke yi, wace rayuwa suke yi, ya suke samun kulawa, ba sa samu, ba ruwansu. Kawai inda sun turo su baran nan magana ta ƙare. An tura yaro ko ya tafi bara, zance ya ƙare, wani ma an manta shi a lissafin 'yan gida.
Kai dai ka bari kawai. Gaskiya dole mu ɗau mataki ba.
Akwai damuwa. Ya kamata dai gaskiya.
Tashi kawai mu ci gaba da aikin nan ko?
Hello Nasir, ya gajiya? Yau gaskiya na ji daɗin dawowar nan da muka yi tare. I missed you so much. Ah, haba dai. Nasir, ka san me? Yanzu nan da nake maka magana ina kan hanyar gidanku. Nasiru kenan. Da wasa nake maka. Like seriously? To shikenan. Ina jira. Take care of yourself.
Chioma, to ki saurare ni da kyau. Na gan kina wasa da wannan business, to zan kore ki, tunda na gan baki a serious. Kyauta da kika kawo, ta kawo mutane biyu, mata biyu a yau kawai. To dole ki zama serious in ba aka ba.
Mom. Mommy. Yes. Ina son magana da ke.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da zuwa, kin dawo? Tun daga kofan gida na ji kamshin girki, da na shigo kuma na ga kina yi haka? Eh. ‘Yan biyu na, yau zan miki girkin da kika daɗe biki ci irinsa ba. Girkin da kike matuƙar ƙauna. Yau sai kin tuna irin rayuwar mu ta baya. Ba wannan tambaye ki ba. Ina kika samu kuɗi, Sa'adatu? Anti Kyauta ce ta kai ni gidan matar da ta ce za ta sama min aiki. Shine ta bani kuɗi in zo in yi shirye-shirye. Ashe wa ƙasan waje zan tafi. Kina da hankali kuwa, Sa'adatu? Ki dawo cikin hankalinki, Sa'adatu. Wannan abun ba abun da zai yiwu ba ne. Sai kuma ki gimbiya.
Madam.
Ba na son wani magana yanzu. Just go.
Madam, please.
Shh, a'a. Na ce ba na son wani magana yanzu.
Ina da matsala cikin gida. Just go, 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 go. Go, please, go. Na ce. Go.
Wa alaikum salam. Chioma.
Hey Kyauta, ina cikin trouble.
Wani irin trouble kuma kike ciki?
Madam Gloria ce ta ta kore ni saboda ban samo mata 'yan matan nan ba.
Ni wallahi na zaci wani gagarumin abu ne ma ya same ki kika sa gabana ya faɗi haka.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Gimbiya, ina so ki saurare ni da kunnen basira. Sannan kuma ina so ki fahimce ni.
Chioma, ai bincikawa zaki makwabtanku da abokan cinikinki, musamman ma gidan da kika gani suna da matsananciyar buƙata.
Duk na duba ban samu ba. Ɗan small da nake ɗan samu wajen Madam Gloria, da shi nake ɗan taimakawa kaina da iyayena da suke can ƙauye.
Chioma, ki kwantar da hankalinki. Zan haɗa ki da wata mata yadda za ki samu koda budurwa guda ɗaya ce. Kin ga za ki samu damar yadda za ki samu wani abu. Sannan kuma za ki samu damar ƙara binciko wasu.
Na gode Kyauta, na gode. Ha, please Kyauta, don Allah dan ɗan samu a wajen ki kafin.
Dakata Chioma, kan mu soma haka da ke. Da ganin sarkin fa sai miya ta yi zaƙi cau, daga ganina da kuɗi sai ki ce in baki, to waɗannan kuɗin nake kallon su. Na gama lissafin tsaf. Ko silai 5 ba zan iya cirewa a ciki ba.
To shikenan, na gode. Sai an jima.
Umma ta gaida Aisha. Haka kawai in miki aure, in baki gidan zama, amma kuma ban miki ba. Haka ma ya isa.
Aibi, ina ganin mutuncinka. Ba na son abin da shiga tsakanina da kai har wannan mutuncin ya zube.
A'a Gimbiya, ba wani mutunci na da zai zube a wurinki. Kawai ni dai buƙata ta shine ki karɓi soyayya da zo miki da ita. Shine kawai zai sa in samu sauƙi a zuciyata. Sannan ke ma ki samu. Gimbiya mi Gimbiya.
Aibi! Ya isa haka, don Allah ka ceci rayuwata. Ka ƙyale ni ka bi maganan iyayenka Ibrahim, ka auri Bintu.
Gimbiya.
Yauwa. Kaga ko Allah ya taimake ni. Tunda baka fita ba ka sai ka kai ni sukul ko?
Allah ƴar ƙanwata. Gaskiya irin wannan wanka haka?
Da gaskiya Ibrahim?
Da gaskiya mana.
A sati mai zuwa cikin shirin Sabon Salo.
Allah dai ya taimake ni. Asirin da aka yi wa ɗan uwana ya kare. Yanzu kuma sai abu wani sarkin ko?
Kallin da take yawo da kashi baro-baro. Da ganta bata da lafiya. Yanzu haka yake san nata?
To, ke ma dai kya faɗa.
Amin.
Wallahi da muna cin nama irin wannan har na manta tun lokacin Masa'udu Albanda.
Ko?
Ƙwarai da gaske. Wai kina nufin aiken Hansatu kika ansa?
Au, dama Hansatu ka siyo wa wannan nama?
Malam Musa!
Yaya, lafiya?
Saƙon da na baka yana ina?
Mun yi da ke zaki tafi yawo?
Ai daman na sani bakin ku ɗaya mayaudari, to wallahi baka isa ba.
Kin san abin da yake duk lokacin da na yi magana so nake in ga a yi abin nan cikin gaggawa.
Ni matsalata bata wuce ta yaron nan da nake shayarwa ba.
Daɗin Kowa sabon salo.